Suka ce gwamnati ne ya turo su. Okay, gwamnati ya turo su. Gwamnatin da ya turo su ko ina ne, idan za a tada mutum a wuri, idan za a irin wannan abun, ana ba da notice na one month. Notice starts from one month. Abin da na sani kenan, ko 3 months ma wasu suke faɗa. To sun zo sun rushe mana wuri. Ni bayanin da na zo na tarar yau da safen nan, jama'a assalamu alaikum, ko da na zo da safen nan na ina bacci, Ahmad ya kira, Faisal ya kira ni ya ce min gashi wasu zo suna rusa mana wuri. Me ya dalili? Ku da ke zama shago a kullum, menene dalilin da yasa suka zo suna rusa mana wuri? Wai mun sa signboard ba mu yi mai takardu ba. Okay, sun kawo. Wallahi ban san ana ba da wani abu wai kila za a ba da, tunda ni ma na zo na wannan ginin, na zo na tarar da shi ne shago farantin din shi nake yi. Wannan ginin na zo na tarar da shi ne, ni kuma na ɗora signboard ina akai. Kuma na akwai wanda suke layin shago na wanda suka yi haka nan, duk sun ɗaɗɗaura signboard ɗin su. So ni ban san ana biyan wani abu a ɗaura signboard ba. Sai na ce menene dalilin da yasa suka ce suka yi mana haka? Wai mun ɗora signboard ba mu yi mai takardu ba. Na ce to sun ba ku notice ne? Sai ya ce min a'a, ba su kawo notice ba. Na yi driving na je shago, ina zuwa na cin masu yi min ɓanna a lot. Sun duk sun watsa min, sun cire min rufa. Sun san ko nawa na biya na yi wannan abun? Sun san wahalan da na yi wannan abun saboda Allah da Annabi. Sannan a ce wai kai baka da daman ka yi magana, kai ba za ka baka da yancin kanka kenan. Sun zo sun cire min signboard ɗina, ba ma cirewa, inda cirewa suka yi, karya min shi suka yi, suka faffasa min shi. San wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon? Ya san wahalar da na yi? Ya san wahalar da na yi kafin haɗa? Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne? Gwamnatin Kano ɓanna take yi? Kawai ba a san in ka an maka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shago na ne? Sun ce sun kawo notice. Okay, ba kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman. Ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah magana su kana Allah mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo notice ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka je mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira. Wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Ba ka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan.
To da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biye mu sannu a hankali cikin wannan bidiyo, to za mu kawo muku cikakken abin da yake faruwa na wannan hayaniya da take trending a social media dangane da rusa shagon Rahama Sa'id, wacce kwanaki wato ta mallaki motar nan GLK, ta kuma samu babban shagonta da take sana'a, wanda saurayinta ya ba ta jari a lokacin mai ɗan kauri na buɗe wannan shago nata, da dai sauran alkhairai da ta samu a baya wanda aka yi ta cece kuce a kai. To idan ba ku manta ba, a ɗan tsakanin nan abin da yake ta trending a social media shine an je an ɓalle mata symbol na wannan shago nata, wanda su hukuma na KNUPDA, ma'ana hukumar da suke kula da tsara birane na Kano kenan, suke zargin cewa wannan allon talla nata, symbol kenan, an sa shi ba bisa ƙa'ida ba, hakan yasa suka cire shi. Wanda dai har ta yi ƙorafi, wanda har abin ta kai gurin shugaban masu binciken laifi na Kano, watan wanda suke kiran shi da Muhuyi, wanda da ƙarshe dai har ake ƙoƙarin ba ta gaskiya akan wannan al'amari, wanda wannan abin ya jawo cece-kuce ƙwarai, ta inda wasu ke cewa wai ta taɓa gwamnati, ta yi waye-waye, wanda har ta kai ga an je an rusa mata bayan wannan allon da aka rusa, ma'ana an je kuma an rusa mata rumfan gurin, wanda da ƙarshe aka samu wannan gurin wuta, Aka ƙona. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, muna ɗauke da rahoton duk abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ta yiwu ƙila wani ya ga wancan bidiyon yana yawo a can, ya ga wancan yana kaza, wancan kaza. To duka duk abin da za ka gani yana yawo gaba ɗaya, idan ka tsaya ka natsu ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, to duk wani abu da kake son ka sani a game da wannan rigimar, duk wani abu da kake son ka fahimta kan wannan rigimar, to in Allah da za ka fahimta kuma za ka gane, za kuma ga inda aka tsaya a halin yanzu. Shin ma rigimar ta ƙare? Shin rigimar ba ta ƙare ba? Shin me zai faru? To duka dai in kun biyo mu cikin wannan bidiyo za ku gani. Amma abin da muke roƙo shine, idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, ku yi mana sharing ɗin bidiyon domin saƙon ya kai duk inda ake buƙata. Mun gode, mu je zuwa.
Alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good morning everyone. Ba tare da bata lokaci ba, na dan so in dan clearing wani doubt na mutane da ake wannan comments ɗin da ke yawo a kwanan nan. Ni ba na yi video ba, na yi magana don in ci mutuncin kowa ba ne. Ban yi don in ci mutuncin gwamnati ba. Tambaya ne na yi, wa ya turo ku, daga wani office kuke? Suka nuna mana ba za su faɗa ba, kawai gwamnati ce ta turo su. Ok, gwamnati ni kuma sai na ce ok, gwamnati ta turo ku, gwamnatin Abba Gida Gida, right? Like, ok, gwamnatin Abba Gida Gida ai ita ce gwamnatin Kano, right? So shine abin da kawai na faɗa. Ban yi don in ci mutuncin kowa ba. Ba halina ba ne, ba layi na ba ne ni wannan. So duk wanda wannan bidiyon ya bata wa rai yayi haƙuri da Allah, saboda na ga mutane sun ɗauke shi ana ta saka hoto na, bidiyo na, ana saka hoton Abba Gida Gida, innocent person. Ban ce ba, ban sa kowa ba wallahi. Then wannan operation din ba mu aka turo su yi ma ba, an tura su ne su tada yan adaidaitan da ke layin, ba mu aka turo su yi ma ba. To amma kuma sun zo su yi mana. Mun tambaye su waye turo ku, ba su ba mu ansa ba. Ok, sun nuna cewa wayanda aka turo sun nuna cewa sun ba mu ma notice akan mu tashi mu kwashe wa'annan abubuwan, while ba su ba mu notice ba. Mu kuma muka kai ƙara anti corruption, da muka je an kira su, an kira mu, kowa an bashi laifinsa. Mu ba mu mun saka abin ba tare da doka ba, mun ji, we accept that. Mun kuma muna ba da haƙuri, kuma za mu je mu yi. Amma su kuma sun yi wannan da cewa sun ba mu notice din mu kwashe kayan, wanda ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Da aka tsire shi ya kawo notice din da ya ce ya ba mu, bai iya presenting din shi ba, bai iya presenting notice din da ya ba mu ba. So ina ba wa kowa haƙuri, ni ba na idan in ci mutuncin kowa ba ne. Kuma ni Rahama Sa'idu tare da colleagues ina, makotana, muna godiya ga Barista Muhuyi Magaji da gwamnatin Kano gaba ɗaya da suka tsaya mana, suka kwato mana yancin mu, ba su bari an ci mutuncin mu ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gidan.
To, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. A yau ne ake ƙoƙarin rushe shagon Rahama Collection. Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Sannan dan Allah dan Annabi, gwamnatin Kano, gwamnati mai albarka, a yi haƙuri, ke uwa ce maba da mama. Abin nan da ya faru, Rahama da ta fito ta yi ɓarin zance, an san bata kyauta ba. Dan Allah a yi mata afuwa, a yi haƙuri. Dan yanzu na ji ana ƙishin kan cewa ginin ma da aka yi a gefen makarantar gwamnati yake illegal gini ne, don haka rushe ginin za a yi. Don Allah dan Annabi gwamnati a yi haƙuri, Rahama ta yi laifi, bata kyauta ba, don ba wanda ya isa ya fito ya ja da gwamnati ko da babansa ne shugaban ƙasa. Yawwa, ya kamata mu ringa bincike 'yan TikTok, ba komai ba ne za mu zo mu yada a midiya ba mu san asalinsa ba. Saboda gwamnatin Kwankwasiya ita ba ta wasa da yaro, ba ruwanta, ba ruwanta da wai ke mace ce ko namiji. Kina yin abu za a baki wuta. Kuma 'yan Kwankwasiya, in ka ci tuwo da ɗan Kwankwasiya ka tabbatar miya ka sha. Yauwa, ba a bin su bashi. Yauwa, ya kamata ku sani. Yauwa, dan Allah dan Annabi 'yan Kwankwasiya, ilahirin 'yan Kwankwasiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yauwa, dan Allah a bawa Rahama ta ci arzikin nan tunda ta zo Kano. Duk wanda ya zo Kano misali ya zo ya ɗan dandali arziki, dan Allah a yi haƙuri a basa. Eh, Rahama bata kyauta ba, a yi mata afuwa. Temper justice with mercy. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a yi mata afuwa. Kun san yarinya ce, wani bin mutum zai yi abu out of anger. Eh, out of anger, ba ta tsaya ta yi bincike ba. Ashe wurin filin ma filin makaranta ne, illegal gini ne.
Ka gani waɗanda suke gefen shagon Rahama da su ba su yi abu ba, kin ga irin wannan ka jaza wa mutane. Shi kanshi wanda ya gini yake karɓan haya yake cin abinci, shi ma an jaza masa. Kaga shine wannan in ka zo waje sai a riƙa Allah ya wadarin yan TikTok ana gudun mu. Dan Allah mu ringa controlling bakin mu. Baki da kuke gani yana kai mutum ga halaka. Sometimes ko an maka abu, ba wai baka da ƙarfi ba ne. Ba wai baka da ƙarfi ba ne, in an maka abu ka yi haƙuri ka yi shiru. Yanzu tsakanin haƙuri da rashin sa ƙalilan ne. Yanzu mai gari ya waya. Ƙarshe ba ma rushe signboard ba, gashi an rushe abin da ya fi signboard. Dan Allah dan Annabi 'yan TikTok, mu dinga shafa wa kanmu lafiya. Sai an zo an tashi an kama mu, misali baka da wanda zai cire ka ko abu makamancin haka. Yanzu mai gari ya waya. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah ya mayar miki da alkhairi Rahama. Dan Allah dan Annabi mu ringa suturta bakin mu, mu ringa farza shi, mu ringa shan ruwan alwala, mu dinga yi mai wankan tsarki, saboda ita wannan gwamnatin ba ta wasa da yaro. Kana yin abu za a auna ka gaba, shine kawai gaskiyar lamari. Ba ruwansu da ke mace ce ko kina da abu a kirjinki, su ba haka suke ba. Kina yi za ki ga hukunci, ko za ka ga hukunci ko waye kai. Yawwa, damusa ce bata san na gida ba, abu a hankali.
A balla wannan, a cire wannan, babu notice, babu wani abu. To bari in tambaye ka, waɗanda duka ga suna zage-zagen na a social media ko suna cewa ba a yi kaza ba ko kuma dan ba abu ka'ida ba, ka tambayi mutum yana da gida ya ɗauko maka building approval na Kano. Yanzu idan muka ce yanzu za mu buɗe ƙofa, duk wani wanda bai bi ka'ida ba ko kuma wanda bai je ya bi building approval, babu notice, ba abu ka'ida da doka ta tanada ba, a je kawai a rushe gidansa. To a tunaninka a Kano yau yau ɗin nan kadai, ba wai maganar signboard ba, gidaje nawa za ka rushe?
Waɗanda suke muku wannan zargin suna cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa ka, kuma kana hukuma da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, kuma an je an yi aiki da sunan gwamnatin jihar Kano, kuma kamar ita Rahama Sa'idu da ta aka cire mata allon nan, an zarge ta ta je tana faɗin kalamai haka masu zafi akan gwamnatin jihar, wato gwamnatin jihar Kano. To shine suke ta mamaki da kamar hukumar ka suke zarginta da tausaya ma wadda kuma ta faɗi kalamai, suke zarginta da faɗin kalamai munana ga koko zafafa ga gwamnati.
To ni gaskiya ni tunda abu ne wanda ya zo gaban mu, shi za mu yi amfani da shi. Ba mu ga sentiment ba, mu ga wannan ba, ba mu ga wani kalamai zafafa wanda za ka yi magana ba. In ka kalli bidiyo da na yi maganan cewa ni ma a matsayina na ina da sentiment, ina da ɓangare, akalla mai girma gwamnan Kano shi ya naɗa ni, kuma ina da personal regard da respect da shi. In ka kalli bidiyo na a ciki, inda ka gan su duka, za ka ga inda nake gaya mata cewar personally I was pained akan abin da ya faru. Amma wannan kuma ba zai zo ya zama na cewa ya rufe mana ido akan abin da ya kamata mu yi ba.
Yar TikTok da ake magana, ana zargin hukumar ku ta mai da hankali ne ta bi mata kadi saboda wasu alaƙoƙi haka dai da ake zarge-zarge haka. Kamar yaya abin yake?
To ai kaga wanda yake da wannan sai ya faɗi. Alaka ɗaya ce kawai, shine doka ta tanaji duk wanda ya kawo korafin mu. Allah shine shaida, ni in ni ne, in kuma wasu ne anti corruption ban sani ba, amma dai tunda ni ne, tunda ni ne shugaban kowa a gurin, to ya kamata a ce ni ne ake zargi da wannan. Kuma ni from Adam ban san duk waɗanda suka zo wannan gurin ba, ita kaɗai ba, da waɗanda suka kawo korafe korafe ba wanda na san shi from Adam. Abin da nake magana shine doka ta ɗora mana nauyi. In ka zo, ko kai mai son mu ne ko maƙiyin mu ne kai, ko kana son mu yi ko ka ƙi ni, mu birgima hankaka ne. In kaga farin mu yau, zaka ga bakin mu.
Barista, ina ga kai tsaye za mu so mu ji kamar shin menene ya faru ne tsakanin hukumar ku ta anti-corruption da kuma Rahama Sa'idu, da ma dai irin kalamai da ake nuna cewa hukumar ku ta zaƙe wurin wannan bincike ko karɓar ƙorafi.
To, kamar da ka sani, zan so mu yi maganar nan akan aikin hukuma, ba maganar individual personality ba. Mu duk wanda ya zo gurin mu, mutumin da yake jihar Kano, dan jihar Kano ko wanda yake zaune a jihar Kano, doka ta dora mana nauyi da mu saurare shi, mu karɓi korafinsa, kuma mu tabbatar da cewa an masa adalci. A yanzu a yanda doka take, ni ne chief ombudsman na Kano, wanda in ka duba sashe na 9 na dokar da ya kafa Public Complaints and Anti-Corruption Commission, ya ce hukumar tana da ƙarfin iko ko dai karan kashin kanta ko kuma an kawo mata korafi, ta duba duk wani administrative act na wata agency na gwamnati ko ministry ko department ko local government ko kuma wani ma'aikaci na waɗannan ma'aikatan. Sannan sai ya ci gaba da cewar mu tabbatar da cewar ba a yi wa wani rashin adalci ba ko kuma an yi abin da zai wuce gona da iri.
So ka tambayi wanda ba yake cewa ba adalci ba, sai ka tambaye shi, to wanne sashe ne na dokar da ya kafa anti-corruption muka sabawa? Sashe na taran da ya ce mu tabbatar da cewar mun saurari al'umma in sun zo gurinmu da koke-koke, ko sashe na 15 da ya ce mu tabbatar da mun ba da appropriate order or remedy to the victim idan mun tabbatar da an yi ba daidai ba? To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da za su zama mana abin hange. Abin da nake so in baka ansa a nan a tambayar ka a dunkule shine, ita wannan hukumar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe ba kuma akan wajen mace ɗaya ba ko wani mutum ɗaya ba. A UDB Road an ce akwai waɗanda suke kasuwanci, kuma a cikin kasuwancinsu an zo an bi gurin da suke yin kasuwanci an ɓaɓɓalle musu signboard. Mu da muka fara gani, abin da muka fara tunani shine ko masu karɓar revenue ne suka yi haka, saboda muna ta samun matsaloli da wajen yan sticker, za a ga suna yawo a cikin gari da gorori ana yin abubuwa dai. Kuma in muka je muka bincika sai muga to ai ba a bawa ita gwamnatin ma ba a saka mata wato a kuɗin in an karɓa a cikin account. To wannan muna ta yaƙi da shi dama, ba wai wani abu ne sabon mu a wajen mu anti corruption ba. So lokacin da muka kirawo, har ga Allah, ko ni da case ɗin ya zo gaba na, abin da nake tunani ko irin masu karɓar revenue ɗin nan ne suka je suke yin wasu abubuwa wanda dole ya kamata mu duba. So da haka ba magana ce ta individual person bai zaka tambayi kanka, magana muke ta UDB. Idan an fara UDB, iya ina zai tsaya? To wannan shine abin da hukuma ta zo muka duba, muka tambaya, sai muka gano cewar ai KNUPDA ce, NUPDA ne suke yin aikin nan. Kuma ita shugabar hukumar ta ba da umarni cewar a je abu waɗanda suke wannan gurin, tun da dama an samu security report ne cewar akwai adaidaita sahu suna taruwa da yawa a gurin. Saboda haka hukumar 'yan sanda ta nemi ita hukumar KNUPDA ta shigo ciki domin ta tabbatar da cewa an yi decongestion din gurin. Kuma daga yadda muka yi maganganu da ita hukumar NUPDA, abin da suka tabbatar mana da cewa sun tura a wannan decongestion din ne. To bayan wannan ma sai wasu suka je suka yi wannan aikin, misali aikin cire signboard. To mu abin da ita hukuma ta duba shine, ko da tenant at will ne, to dole kana buƙatar a ce ya yi abin da ba daidai ba ka gaya masa. In ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya, ko tuhumar mutum kake da laifi, sai ka gaya masa ya yi laifi kaza. Misali shine yankan hanzari, yankan hujja.
Amma barista Muhyi, abin da wasu suke cewa shine kamar ita wannan jaruma ta TikTok, wasu suna ganin cewa bata bi ka'ida ba. Ku a matsayin ku na hukumar gwamnatin Kano, suna mamakin yadda za ku tsaya ku saurare ta, ta kawo korafi.
To wannan shine rashin adalci mu kuma da ake mana. In ka duba cewa kai public complaints, kuma dokar abin da ce shine indigene of Kano State or any person resident in Kano State. So da haka ka tambayi kanka, Zaharaddin, shi aikin gwamnati ai adalci ne, shi generally shugabanci ai adalci ne shi da komai. So da haka ko da wani irin ganganci mutum ya zo maka da shi, ai doka ta tanaji cewa sai ka saurare shi ka ga menene. Misali mu da muka zo, mai muka duba? Shin da gaske ne ma an je UDB din? In an je UDB, me aka je yi? In an je yi din, menene doka ta ce? Duk lokacin da wata agency ta gwamnati ta bi tsarin doka, babu abin da za mu iya mata. Amma idan aka ce ba bi tsarin doka ba, to doka ce kuma ta ce mu tabbatar da cewa an bi wannan ka'idar. Me zai hana ku je kawai ku ce su baku building permit ko su baku permit na wannan abin da in ba su baku ba, ku kawo mana takardar nan sai mu kai su kotu, ko ku je ku ce ku je ku cire. Amma lokaci ɗaya misali a tashi a je a ce za a fara balle balle, a balle wannan, a cire wannan, babu notice, babu wani abu. To bari in tambaye ka, waɗanda duka ga suna zage-zagen na a social media ko suna cewa ba a yi kaza ba ko kuma dan ba bi ka'ida ba, ka tambayi mutum yana da gida ya ɗauko maka building approval na Kano. Yanzu idan muka ce yanzu za mu buɗe ƙofa, duk wani wanda bai bi ka'ida ba ko kuma wanda bai je ya bi building approval, babu notice, ba bi ka'ida da doka ta tanada ba, a je kawai a rushe gidansa. To a tunaninka a Kano yau yau ɗin nan kadai, ba wai maganar signboard ba, gidaje nawa zaka rushe? Gidaje nawa zaka rusa? Waɗanda suke magana ma, ka ce mutum ya ɗauko maka building approval ɗinsa na gidansa, zaka sha mamaki. So sannan yanzu daga nan inda muke, daga UDB, ka to ka bi ta Maiduguri Road, ka dawo ta Zaria Road, ka zo ka bi ta BUK Road, ka zo ka zagayo ka bi ta Ƙofar Ruwa da sauransu. Ina gaya maka, tafi har Murtala, har Murtala, yau signboard wanda ba a je an nemi permission ba, guda dubu nawa zaka cire? To idan muka bar dama, misali ba a zo an bi ka'idojin da doka ta tanaji, ai ta doka ba wai kara zuba bace, ta tanaji cewar a'a, mutum ya zo tenant at will ake cewa, ya zo yayi ba daidai ba, to ai muna da hanyoyi da yawa zaka iya caje shi da abubuwan da doka ta. Shi yasa lokacin da suka zo jiya sai da muka ɗauko dokar Kano da muka ba su, su ga ƙarfin dokar, ƙarfin ikon dokar, su ga damar dokar, su ga kuma abin da ya ba wa hukumar dama. To amma mu inda muka yi faulting din waɗanda suka yi aikin, wanda kuma daga baya muka gano ita ba hukumar ce ta ji ta ba da wannan umarnin aka yi ba.
Ba a ma ba da notice ba. Ina da notice, a to mu kan za mu nuna musu mu ce, "Malam, kun je kun ce ba ku notice ba, amma ga notice, ga ka'ida an bi, babu abin da za mu iya yi muku." Amma tunda ba abu ka'ida ba, abu notice ba, to mun kuma dole akwai abubuwan da za ka yi ka shigo da sulhu da masala. Shi fa gaba ɗaya a shugabancin nan magana aka yi ta adalci. Ko da wani ya zo maka da jahilci, wani ya zo maka da shirme, kai a matsayinka na shugaba dole ka nuna cewar kai jagora ne, kai adali ne, kuma dole ka yi wa kowa adalci.
Ku kuna zargin kamar ita hukumar KNUPDA haka ba ta yi adalci ba wuraren wato sauke wannan allo na haka na kamar Rahama Sa'idu da sauran mutanen da aka sauke wa alluna na talla. Amma kuma a gefe guda wasu mutane, musamman wasu jami'ai a cikin gwamnatin Kano, suna zargin ku da kin mutunta dokar da ta kafa ita wannan hukuma ta KNUPDA ko KNUPDA, a sashi na 13 ta wanda suke kawa suke cewa ya ba ta umarni ta rushe ko kuma ta ma dai cire abin, wato ba abin da aka gina shi ba tare da doka ba, ba ma ta ba da wato notice ba.
Wannan sashen da ya ce kada ta ba da notice, kawai ta je ta cire. Wato Zaradini, kakan manta kila wanda ya wannan maganar ba shi da legal background kamar yadda nake da legal background. Idan mutum ya bi ka'idojin aikinsa, ba wani wanda ya sai maka wani abu. Magana muke ta doka, magana muke yi ta in ka duba dokokin da muke da su na ƙasa, in ka duba tsarurrukan da muke da su. A to yanzu misali kwanan nan ake maganar cewa gwamnatin Kano ta yi kaza, ko wanda Kano ta biya kaza, gwamnatin Kano ta biya kaza. Su waɗannan wanda suke maganar suna ina? Sun je sun kare gwamnatin Kano, sun ce ai ga wannan, sun kawo wannan sashen, sun je sun yi amfani da shi. Idan magana mutum yake so ya yi dan ya kare gwamnati ko ya mutunta gwamnati ko ya mutunta tsarin gwamnati, gwamnati suna da abubuwa da yawa na ci gaba da ta yi, ba sai ya ji ya generating controversy ba. Idan ana so a fitar da wannan abun ko kuma a yi wannan irin wannan abun, ba wanda ya hana su su yi. Magana ne faɗa na ce yau KNUPDA tana da yancin da za ta je ta tambaya, kawo mana approval, approval kawai. In babu approval, to kowaye mutum kuma suke ɗaukar mataki a kansa. Amma ba a yi wannan ba, mutum kawai yana zaune a cikin shagonsa, yana da approval, ba shi da approval, kawai an je an balle. To ko da kana da presumption cewa mutum yana da approval, ba shi da approval, baka ba shi notice ba, ya ka san yana da shi ko ba shi da?
Jami'in hukumar nan suna zargin kun kira shi haka kun ci zarafinsa, wanda a matsayin shi na babban jami'in gwamnati bai kamata ba in za a yi abu a ce a kai ga haka, a kafa kyamara, a irin abubuwa haka ɗin nan. Mutane suna cewa gaskiya an taɓa zarafinsa. Kamar me yasa kuka yi masa haka?
Me ya cin zarafi a ciki? Tambayar da ba da ansa shine cin zarafi? Yanzu wannan tambayar da kake min cin zarafi ne? Kai yanzu ba kai mara kake tambaya ta da ita ba. Sannan Dax da ake magana, Dax ba yana zaune ba, muna magana da shi, muna shawa. Wa aka ci zarafinsa? Wa aka zaga? Wa aka daka? So babu wani wanda aka ci zarafinsa, babu wanda aka ce wani abu. Magana aka yi, aka yi tambaya, tambaya da ba da ansa sai zama cin zarafi. Sannan da aka kafa kyamara, ni ba kyamara na fito ba. So daga menene na cin zarafi? Me aka yi masa? Yau misali da mun gano cewar wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, an je an balla wani abu ba bisa ka'ida ba, shikenan sai kuma take ɗaukar mataki akan wanda ya kamata a ɗauka saboda jami'in gwamnati ne. Alhaji, mu gaya wa kanmu gaskiya fa, shugabancin nan amana ce ta al'umma. So babu wani mutumin da zai zo ya ce wai a'a, saboda dangantaka ta da wani, ko kuma in saboda na yi belonging to wani, shikenan ba za a yi min kaza ba. I understand kowa yana da entitled na opinion ɗinsa, amma maganar da muke faɗa, me aka ce masa?
Waɗanda suke muku wannan zargin suna cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa ka, kuma kana hukuma da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, kuma an je an yi aiki da sunan gwamnatin jihar Kano, kuma kamar ita Rahama Sa'idu da ta aka cire mata allon nan, an zarge ta taji tana faɗin kalamai haka masu zafi akan gwamnatin jihar, wato gwamnatin jihar Kano. To shine suke ta mamaki da kamar hukumar ka suke zarginta da tausaya ma wadda kuma ta faɗi kalamai, suke zarginta da faɗa kalamai munana ga koko zafafa ga gwamnati.
To ni gaskiya ni tunda abu ne wanda ya zo gaban mu, shi za mu yi amfani da shi. Ba mu ga sentiment ba, mu ga wannan ba, ba mu ga wani kalamai zafafa wanda za ka yi magana ba. In ka kalli bidiyo da na yi maganan cewa ni ma a matsayina na ina da sentiment, ina da ɓangare, akalla mai girma gwamnan Kano shi ya naɗa ni, kuma ina da personal regard da respect da shi. In ka kalli bidiyo na a ciki, inda ka gan su duka, za ka ga inda nake gaya mata cewar personally I was pained akan abin da ya faru. Amma wannan kuma ba zai zo ya zama na cewar ya rufe mana ido akan abin da ya kamata mu yi ba. Yanzu bari in tambaye ka misali, idan ba mu dakatar ba, tunda ba magana muke ta ita personal, wannan personal ko kuma waɗannan mutanen da suka kawo korafi ya waɗannan mutanen ba, magana muke ta Kano gaba ɗaya.
Idan yanzu misali ka buɗe, tunda shi aikin gwamnati president, idan yanzu ka buɗe ƙofa sai zama da cewa kawai kowa ya ga dama, a'a na ga dama ina tunanin wane kaza bai yi signboard ɗin nan ko bai kaza ba shi da ka'ida ko kuma bai saka ka'ida ba, ban tambaye shi ya kawo min permit ɗinsa ba, ban tambaye shi ya je ya cire ba, ban yi masa wani, kawai in je in balle in wuce. To ai kaga mun tafi Banana Republic kenan. Wannan shine abin da muka ce a'a.
Yar TikTok da ake magana, ana zargin hukumar ku ta mai da hankali ne ta bi mata kadi saboda wasu alaƙoƙi haka dai da ake zarge-zarge haka. Kamar yaya abin yake?
To ai kaga wanda yake da wannan sai ya faɗi. Alaka ɗaya ce kawai, shine doka ta tanaji duk wanda ya kawo korafin mai. Allah shine shaida, ni in ni ne, in kuma wasu ne anti corruption ban sani ba, amma dai tunda ni ne, tunda ni ne shugaban kowa a gurin, to ya kamata a ce ni ne ake zargi da wannan. Kuma ni from Adam ban san duk waɗanda suka zo wannan gurin ba, ita kaɗai ba, da waɗanda suka kawo ƙorafe ƙorafe ba wanda na san shi from Adam. Abin da nake magana shine doka ta ɗora mana nauyi. In ka zo, ko kai mai son mu ne ko maƙiyin mu ne kai, ko kana son mu yi ko ka ƙi ni, mu birgima hankaka ne. In ka ga farin mu yau zaka ga bakin mu. Mun zo mu tsaya mu karɓi haƙƙi, kuma ba cewa muka yi a'a abin da su suka yi sun yi daidai ba. Ka je ka duba abubuwan da muka ce mun faɗa. Farko ma na tambaye ta personal income tax ɗinta nawa take ba gwamnatin Kano take kasuwanci. Wasu da sentiment ɗin sun ce a ai wannan ai ba ƴar Kano bace, me yasa? Ai akwai ƴar Kano ma da ta yi magana a Sokoto. An look, duka kalli wannan, duk abin da aka yi wa ƴan Kano a wani gurin, wannan yana nuna kai abin da kake da shi shi kake ba da shi. Mu abin da muke da shi adalci. Me muke so mu yi shine mu tabbatar da cewar ba a zalunci kowa ba.
Yanzu menene mataki na gaba ga korafin da ita Rahama Sa'idu ta shigo muku da shi?
No, ai mun ɗauki mataki tun jiya. Mu mun gama abin da za mu yi. Mun faɗa ba ƴan Kano da ku je ku nuna musu iyakarsu. Sannan ku je ku gano, in kuka nuna musu iyakarsu a zo a gaya mana. Mu mun gaya musu idan kuka ce sai mun biya ku abin da aka babballa, babu dalilin da zai sa na ƙara faɗe baya ciki. Kuma duk wanda ya ce maka an yi da yawun gwamnatin jihar Kano, a to shikenan. To in mutum yana takama wata agency ta yi aiki da yawun gwamnatin jihar Kano, to an samu statement, tunda ni ma da yawun gwamnatin jihar Kano, because ni ma da na kai. Ni abin da na sani, kowace agency tana yin aiki bisa doka da ta naɗa ta, da ta kafa ta. Shine abin da ake cewa rule of law. Rule of law shine rule by the law. Law din ce take ruling, ba whims and caprice ba. Ni yanzu na kawo maka sashe da ya bani dama ya ce da ni in kira waɗannan mutanen. Ya kawo maka sashe da ya bani dama ya ce da ni in yi wannan abu. Idan akwai wani abu ɗaya wanda kai magana, wanda misali ake magana, wanda nake ganin cewa misali za mu iya adjusting, wanda kuma babu dan adam da zai iya cewa yana da monopoly of knowledge ko kuma yau ba za ka iya gyara masa ba. To idan ka ce misali abin da aka yi na a yi recording ɗin shi, kuma abin da ya sa muke recording ɗin shi yanzu, misali lokacin da muka zo da Suleiman da ya fita sai ya je sai yana cewa ai ni na sanya yayi ya gudu da gurinmu, kuma na kira shi na ce masa ya yi indicting din high court judges, ya yi indicting din su waye, ya yi waye, ya yi waye. Yau da ba ma recording ɗin nan, da ba ma recording ɗin nan, tuna tabbatar maka da cewar da duk waɗannan abubuwan da ya faɗa sai su zo su yi tasiri a kanmu. Amma da Allah ya taimake mu ya zama da standard ne, tunda ita Administration of Criminal Justice Law na Kano ita tana da cewar in dai za ka interrogating na mutane akan case wanda yake ana investigation na case, musamman wanda ya alleging crime, to dole sai an yi recording din shi. Ya zama dole ma a yi recording din shi. To wannan shine dalilin da yasa wani lokacin muke yi. Sannan ba kowanne ne ma muke saki ba. Kamar wannan misali, wani ya fito yana ta ihu yana cewa gwamnatin Kano ce ta min kaza, gwamnatin Kano ce ta min kaza. To shikenan, yanzu mu a da fahimtar mu, a iyayen da muka fahimta shine idan ka fito da abin da yake na karara, waɗanda suke so su gane gaskiya za su fahimci cewa wannan fa ba wai wani policy ba ne na gwamnatin Kano bari ta rinka yin abu wanda za a rinka ganin kamar kawai ba a lura da yancin mutane. No, ba wai policy ne na gwamnatin jihar Kano za a zo a ce kawai wani bai isa, ko kuma ana so a yi scores akan wani bari a ci. Wani abu ne na aiki da aka yi shi da kyakkyawan manufa. Akwai security report da aka zo za a yi amfani da shi domin a ce an yi decongestion din wannan gurin. Sannan waɗanda suka je yin wannan aikin sun zama overzealous, maimakon tunda a ciki akwai wanda ya ce yana son a bashi dama ya kirawo burkila ya cire da kansa, suka ce sun bashi minti 10. A ban taɓa jin inda aka yi haka ba. Akwai mutanen da suka zama very aka shigo tsarin gwamnati da niyyar su ko ta yaya sai sun yi kuɗi. Sannan wannan hukuma ta zama musu tumbling block. Kowaye kai aka zo mana da case wanda muka gamsu da cewar abin da aka yi ba daidai ba ne, za mu taka birki. Mun tattaka birki. Waɗanda suke ganin cewa a ai wannan gwamnati ta mu ce, wannan abin mu ban bai kamata a yi mana ba, ba isa a yi mana ba, bai kamata a yi mana ba. Na ce shine su nace su mai da wukar. Magana kake ta June, April muke da shi, April, May ne sai June. So da haka Duk in suka yi haƙuri, abubuwan sun zo ƙarshe. Ni abin da nake ƙara faɗe shine, in dai ni nake shugabancin wannan hukumar, abin da na gamsu shine daidai. Ba lallai ne in yi daidai din ba, amma abin da na gamsu shine daidai shi za mu yi. Kuma ko da za mu yi ko me zai ja mana, tun muna yara ake cewa in za ka faɗi faɗi komai ta ka ja maka biya. Mu dai a fahimtar mu, mun yi adalci, mun kirawo, mun ja hankalin kowane ɓangare, kuma mun gaya wa kowane ɓangare abin da ya ba dai ba. Kuma a fahimtar mu za a je zuwa a je a gyara. Wanda duk suka gyara, su ɓangaren da suka kawo kara su je su gyara nasu kurakuran, ɓangaren da suka zo wanda aka kara su ma su je su gyara nasu kurakuran. Sannan kada a ci gaba da yin wannan abin wanda zai iya zuwa ya kawo gwamnatin tarnaki. Akwai abubuwa da dama waɗanda dama akalla suna nan ana ta yi da gayya ma domin a ga cewar abubuwan da ake da alkhairi a gwamnatin ba ci gaba da yin su ba. To duk wasu abubuwa da za su iya zuwa su kawo tarnaki, mu a fahimtar mu daga wannan a wannan hukumar a ƙarƙashin shugabanci na shi muke yi, kuma shi za mu ci gaba da karewa, kuma shi zan ci gaba da yi. Kuma ko zuwa yanzu alhamdulillah, kamar na faɗa a baya, na gode mai girma gwamna da ya bani dama.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
To masha Allah, a taƙaice dai wannan shine abin da muka samu muka kawo muku dangane da abin da yake faruwa da ita wannan baiwa Allah. Sannan kun ji cikakken tattaunawa daga bakin shi Muhuyi abin da ya faru. Sannan kun ji tsokaci daga bakin ita asalin wanda abin ya faru da ita. Sannan kun ji tsokaci kaɗan daga bakin wasu daga cikin wanda suke su ma sun faɗi irin nasu ra'ayin. Duk da dai akwai wasu abubuwa da suka ɗan rage wanda ba mu zo muku da su ba, amma idan kuka biyo mu a bidiyo na gaba, domin bidiyon kada ya tsayi da yawa, mun taƙaita shi zuwa nan. Insha Allahu kuma za mu ci gaba da kawo muku abin da ya saura na wannan cakwakiya. To, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, za ku mana sharing ɗinsa, za ku mana comment a jikinsa mu ga ra'ayoyinku. Sannan kuma idan ba ku mana subscribing a channel ɗin ba, sai ku danna mana subscribe, domin idan mun kawo muku wasu sabbin al'amura za ku samu gani. Mun gode da bibiyan mu, sai mun haɗu a mataki na gaba.